Soyayya ta a gare ki bata taƙaitu ga iyake ba. Idan na ce ina son ki, soyayyar ba ga iyake ta tsaya ba. Ma'anar da zuciyata ke ba wa wa'annan kalmomin su ne, da ke da abin da kike so da abin da ya alakantu da ke da ma komai da ya shafe ki, ababen ƙauna ne a gare ni, kuma irin ƙaunar nan da bata da togaciyar lissafi. A zahiri ina son ki kalmomi uku ne, amma faɗin ma'anarsu ya game duk wani motsinki, tunaninki, mu'amalolinki da ma komai na rayuwarki. Safiya, kina ɗauke ni daga duniyar mutane zuwa wata duniyar da shauƙi ne iskar da ke kaɗawa a cikinta. Kalaman ƙauna kuma furannin da ke ƙawata kallon mazauninta. Haka ma hankali ke rasa wanzuwarsa bisa kallon mafi kyawun halittar da ke amsa sunan Safiya. Sifili shine gatan kowane lissafi, lamba ɗaya kuma mafarin duk wani lissafi. Safiya, ke ce wannan lamba ɗayan a zuciyata. A gaba da ke kuma 02 ne da ke nuna zamuwarki 100%. Domin dama can kafin ke ɗin 02 ne da ke ba da ma'anar wata macen bata rigaye ki zuwa ba. My 001. My Safiya, I love you. Wannan saƙo ne daga masoyinki, mai ƙaunarki, mai burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. Salama shine abin da ma'anar sunanki yake ba wa rayuwata. In ma dai shine ma'anar sunanki ko a'a, ni dai ina samun kaina cikin matuƙar aminci idan ina tare da ke, Salma. A yanzu ke ce kaɗai wacce idan na tuna ina da, sai na ji a duniya bani da sauran damuwa. Kafin zuwanki a rayuwata duhu ne. Ke ce kika shigo rayuwata da hasken da a yau yake haska fuskata da murmushi. Idan har kuma kika fita daga rayuwata, to ko duhun ne zai dawo ya ƙara mamaye duniyata. Shi yasa kullum nake roƙar Allah ya bar min ki a rayuwata, Salma, domin na dawwama cikin haske. Salma, kina da kyawun da baya da buƙatar a faɗa. Kyawu ne da kowa zai so ya zamo abun kallonsa. Kyawun da madubi ya riga da tabbatarwa da mai shi wanzuwarsa. Irin wannan kyawun dai da kwalliya ke disa shi haskensa, madadin kaifafa tasirinsa. Ban sani ba ko ni ne kaɗai Allah ya jarabta da ganin haƙiƙaninsa. Amma tun da ni Allah ya bawa kyautar mai shi, wato Salma, to kuwa dole na fi kowa santinsa da azuzuta sa. Nakan yi mamaki me yasa duk da kasancewar ki kyakkyawa amma ba kya da jiji da kai. Me yasa mu'amalar ki da kowa girmamawa ce madadin nuna hantara ko tsana? Amma nakan daina mamaki idan na tuna asalin wace ce Salma, gidan da aka haife ta kuma aka bata tarbiyya. Me kuma ɗan adam zai nema a duniyar nan sama da samun mace kamar Salma wacce ta haɗa komai a rayuwarta? Yarinya mai ilimi, yarinya mai hankali, yarinya mai natsuwa, yarinya mai tarbiyya. Sunan wanda ya same ki Salma, mai sa'a. Ina addu'ar kasancewa cikin waɗannan masu sa'ar. Ni dai Salma ta yi min 100%. Ina son ki har ƙarshen rayuwata. Wannan saƙo ne daga masoyinki, mai ƙaunarki, mai burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. Ina jin son ki a zuciyata kamar yadda nake iya jiyo sautin kaɗawar iska a kunnayena, kamar yadda nake iya jiyo rashin lafiyar cikin jikina, haka ma kamar yadda nake iya jiyo farin ciki ko damuwar da ke cikin raina. Hajara, duniyar nan tana yi min ƙanƙanta sosai idan kina a gabana. Kamar zuciya za ta faso ƙirji ta fito ki shiga cikinta ta rufe ruf. Yanayin da nake ji a kullum cikin zuciyar kenan. Ido kuma a kullum kamar zai zubo da ƙwallar farin cikin yin tozali da ke. Bana ma so na yi magana akan ƙafafuwana, domin matuƙar dai suka kawo ni a gurin ki Hajara, taku ɗaya idan ba wanda zai kusanto da su zuwa gare ki ba ne, ba za su iya ba Hajara. Soyayyar ki Hajara ta zamo min inuwar da a ƙarƙashinta ne nake rayuwa. Hajara, kin zamo farin ciki a gare ni. Kin zamo wacce murmushi ba zai wanzu akan fuskata ba sai idan na tuna ta. Kin haska fitilun soyayyar ki a cikin duhun da ya mamaye zuciyata. Kin hana zuciyata jin ɗanɗanon kowace soyayya idan ba take ba. Kin zamo sanadin da a yau bana iya kallon wata mace idan ba ke ce ba. Komai na rayuwata ya fuskantu ne zuwa gare ki. Idan na so na kira ki my head, idan na so na kira ki my heart, idan na so na kira ki my happiness, idan kuma na so sai na kira ki my Hajarat. Hajara, ina matuƙar son ki, ina matuƙar ƙaunar ki, ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. A cikin furanni na fi son jar fure, a cikin launuka na fi son jan launi, a 'yan mata na fi son ki, a cikin matsayi kuma na fi son zamowa hadimi, amma fa ba hadimi ga kowa ba face hadimi a gare ki. Burina na zamo ɗan aikanki, mai isar da saƙon farin ciki zuwa zuciyarki, wanda ko kaɗan baya so ya ga an ɓata miki. Ma'ana dai ɗan goge-goge, share-share tare da Wanke damuwar da ta dame ki. Damar zamowa hakan kawai nake buƙata daga gare ki. Buri na samun alfarmar yin hidima ga ta ƙarshe a cikin kyawawa, ta ƙarshe a haruffan Turanci, haka ma ta ƙarshe a cikin zuciyata. Wani daɗi ne a cikin soyayya idan babu ke a cikinta? Wani amfani ne ga kalaman yabo idan ba ke za a yaba da su ba? A guri na kam dai amfanin zuciya shine adana soyayyarki. Idan na ji wani ya ce kyakkyawa, sai na ji ko dai ya taɓa ganin ki ne, domin wanda ya taɓa ganin ki ne kaɗai zai iya cewa ya taɓa ganin kyakkyawar halitta. Duk wata mai amsa suna kyakkyawa idan ba ke ce ba, to fakejin ne. Wannan saƙo ne daga masoyinki, mai ƙaunarki, mai burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. Kwanciyar hankali, farin ciki da aminci kan sauka a zuciya ne yayin da idanuwa ke ganin abin da suke so, kunnaye kuma suke iya jiyo sautin abin da suke ƙauna. Wannan shi ake cewa kewa. Mujtahida, ina kewarki sosai a raina. Ina ji kamar na riƙa kawo miki ziyara a koda yaushe, don kawai na ga kyakkyawar fuskarki kuma na ji daddaɗan sautin muryarki. Kuma ko da hakan yana nufin ba zan ce da ke komai ba ne, zan dawo gida kawai. Zan iya biyan duk wani farashi domin kawai na samu damar zuwa Maraɗi a koda yaushe. Ba wai don na faɗa miki irin yadda nake son ki ko na yi kewarki ba. Kawai sai don ki yi magana na jiki kuma ki yi tafiya na kalli takun takawarki. Takun tafiyar da ke tafiya da zuciyar 'yan maza. A cikin wannan ƙasa akwai garuruwa da yawa, amma garin da ya fi kowanne shine Maraɗi. Dalili kuma shine Mujtahida na cikinsa. Yarinyar da ko mahaukaci ne ya ganta sai ya tabbata ya ga kyakkyawar halitta. Yarinyar da kowa yake son ta ni kuma take sona. Mujtahida kenan, masoyiyata, kyakkyawar yarinya, matata insha Allah. Duk da kullum ina jin matuƙar kusancinki da rayuwata, amma ina matuƙar kewarki a zuciyata. Ina son ki Mujtahida, ina ƙaunar ki, ina burin kasancewa tare da ke har iya ƙarshen rayuwata. Ko na mutu ba zan daina amsa suna Abubakar na Mujtahida ba, domin ni naki ne na har abada. Ke tawa ce ta har abada. Ina jin kaina cikin aminci. Na daina tsoron komai a rayuwata idan ba abu ɗaya ba, wato rabuwa da ke Aminat. Duk da irin yadda samun ke ke sawa ina jin kamar a yanzu babu abin da na rasa, amma fa a ƙasan zuciyata ba zan iya ɓoye gaskiyar cewa ina fargabar zuwan ranar da zan iya rasa ki a rayuwata. Tabbaci ɗaya, ɗaya kawai nake buƙata daga gare ki Aminat. Na san za ki so abin da zai kwantar min da hankali ya kuma bani natsuwa ta har abada ko? Abu kaɗai da zai iya bani duk wannan shine idan kika ce min ba za ki taɓa rabuwa da ni ba daga zuciyarki. Me yasa ni nake jin bana son na rasa ki a rayuwata Aminat? Bana son na rasa ki ne domin idan har na rasa ki, ban san gurin da zan iya samun irin ki ba. Ba wai mai irin sunan ki ba fa, mai irin koman ki nake nufi. Kuma kin san hakan ba zai yiwu ba domin ke kaɗai ce irin ki a kaf faɗin duniya. Babu wata irin ki, babu wata tamkar ki, sai dai mai irin sunan ki. Ni kuma ba mai irin sunan ki nake so ba, ke nake so Aminat. Ina son ki Aminat, ina ƙaunar ki, ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. Wannan saƙo ne daga masoyinki mai ƙaunar ki. Sirri na farko, dafi mai saurin tsartuwa, makamin ƙare dangin duk wani girman kai, fitilar da haskenta yake tsayar da duk wani shiga da fitar numfashi, bugun zuciya da dukkan tunani. Wannan sirrin a cikin idanuwanki ne kaɗai na fara ganin sa. Da kallon farko kika jijjige zuciyata har tushenta. Kika dawo da tunanina a gurin tuna siffofinki, murmushinki, takun tafiyarki da ma komanki. Kan yau zuciyata bata ma san me take so ko muradin samu ba. Bata san wa ya kamata ta so komai da hankali a kai ba. Amma yau labarin ya sauya, kin zamo raba gardama a tsakanin zuciya da muradi. A yau ke nake so Amina. A jikin kowane bango na zuciyata akwai sunan Amina rubuce. Haka ma a tare da kowace bugawar zuciyata akwai sautin fitar haruffan sunanki Aminat. A maganganuna na yau da kullum akwai zancenki, a furucina akwai ambatanki, a baccina akwai mafarkinki, a zahirina ma tunaninki ne a koda yaushe. Ina son ki raba gardama, ina son ki Aminat. Ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. Wannan saƙo ne daga masoyinki mai ƙaunarki. Idan mai suna Fati za a iya kiranta Nana, Ni kuma ina kiran ki ne mai sona, wacce haskenta ya fi wata da rana. Ko da wasa bana son numfashina ya bar gangar jikina, kamar yadda ko a mafarki bana son ganin soyayyarki ta bar zuciyata. Domin kuwa ruhi, numfashi, bugun zuciya da soyayyarki a tare suke rayuwa a guri ɗaya Fati. Idan babu ɗaya daga cikin huɗun nan, babu duka sauran Fati. Ina burin zamowa inuwar da a kullum take tare da ke. Haka ma ina so na zama miki farin cikin da a koyaushe zai samu gurbin zama a zuciyarki da kuma fuskarki. Haka ma zan so na zamo hadimin da zai riƙa baki kulawa fiye da yadda zai ba wa kansa. Fatima, tun daga suna, sura, nasaba da tarbiyyarki, ban ga abin da baya amsa sunan na musamman ba a tattare da ke. Mai kyakkyawan suna, Fatima. Mai kyakkyawar sura, sarauniya. Ga nasaba, ga tarbiyya. Fatima kin yi. Matata ta kaina, uwar ‘ya'yana, insha Allah. Duk abin da na gane kina so kuma zai saka ki farin ciki, zan yi sa komai wahalarsa. Idan kika ce kina so na ɗauko miki duniya ma, zan yi. Matuƙar dai hakan zai saka murmushi akan fuskarki. Bana iya tsayawa tantance hatsarin abu, matuƙar dai ke kike so a yi, so zan yi kawai, ko ma hatsarinsa. Fatima ina son ki. Matata Fatima, ina ƙaunar ki. Wannan saƙo ne daga masoyanki. Yarinyar akwai shigari, tana da komai, komai da yake ɗauke hankalin mutum. Babu wani yanayin da zaka riske ta a ciki face sai kaga wannan yanayin ya ƙara fito da kyawunta. Murmushi, dariya, ƙunci, damuwa ko kuka, duka idan a fuskar ta ne, ababen kwalliya ne. Baka iya tantance a wani yanayi ne tafi kyau, yanayin damuwa ne, kuka ko farin ciki, duka dai zaka ga kamar an yi fuskar ta ne domin ta yi su. Ido nake buɗewa sosai ina kallon ta idan tana a gabana, amma ba iya idanuwana ba, har bakina ma buɗewar yake yana furta kalmomin yabo a gare ta. Amma ta kenan, ina son ki a zuciyata ne duba don wannan kyawun ba. Ina son ki ne don duk da zamowar ki kyakkyawar nan, kin hana kowa soyayyar ki, kika ɗauka kika bani. Kina da matuƙar sanin ya kamata, kuma tsarin tarbiyyar ki yana matuƙar ƙara jan hankali na zuwa gare ki. Kullum ina tambayar kaina, yanzu idan na rasa ki, na san zan iya samun wata mai irin sunanki. To amma mai irin kyawun ki ce ko a'a? Mai irin nasabar ki ce? Mai irin tarbiyyar ki ce ko a'a? Har tsawon wani lokaci ne zan sami irin ki? Duk inda aka je aka dawo, kada ki taɓa manta cewa ni ɗin nan masoyinki ne na haƙiƙa. Wannan saƙo ne daga masoyinki mai ƙaunarki, mai burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. I love you. Kyawu kamar ɗawisu, jan hankali kamar fure, abar so ga kowa kamar turare. Idan ka kalle ta sai ka ƙara, idan ta kalle ka sai ka dara, idan kuma tana magana kamar ta tsara. Ko a so ta ko a ƙi ta, dole dai a bata sarauniyar mata. Na san za ku ce, za su ce, wace ce? Amsar kuma ita ce Bilkisu ce. Ina so na rayu, amma da ke. Ina so na mutu, amma ga ke. Domin duniyar ba ta zaunu ba in babu ke. Bilkisu, ina so komai zan faɗa ki fahimta. Zuciyata ke ta bawa sarauta, domin a gona kin fi sauran mata. Zan tsaya da duk wata kafiya domin in bayyana tsantsar soyayya ta a gare ki. Bilkisu na, ina son ki, ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata Bilkisu. Ko mai za su ce, su ce, Bilkisu ce a raina. Wannan saƙo ne daga masoyanki. Yusuriya. Wannan kyakkyawan suna ne da ya samu sa'ar raɗawa ga kyakkyawar yarinya. Darajar ki ta kai ta yanda babu wani abu da za a iya cewa kin yi sa'ar samunsa, sai dai ma a ce ya yi sa'ar samun ki. Tun daga hijabi, gyale, riga, wando, ɗan kwali, babu abin da za ki saka a ce ya yi miki kyau. Face ke ce kike yi musu kyau da ƙara haska su. Yusuriya, ke ko a cikin mata ta musamman ce, ko a cikin kyawawa ta daban ce. Haka ma ko a cikin abubuwa masu daraja, ke mafi darajar cikinsu ce. Ni kaina ba daga nan ba yanzu da na same ki Yusuriya, komai nawa ya dawo kan saiti. Yusuriya, kin ba wa zuciyata aikin da a yanzu idan ta wayi gari, babu abin da za ta yi face tunaninki. Ba kuma iya zuciyata ba, har idanuwa na ma a yanzu sun samu abin da suke kalla a ko da yaushe. Ga kuma hannaye madadin yin rubutu mara amfani, a kullum suna jin daɗin rubuta kalmomin yabo a gare ki, Yusuriya. Burina a kullum shine na zamo halitta ɗaya da ke rayuwa a duniyarki.
Na zamo mai isar da saƙon farin ciki zuwa zuciyarki, ma'ana dai wanda har abada ba zai bari damuwa ta kusance ki ba. Ina ƙaunar ki, ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. Ana faɗa cewa komai yana faruwa ne bisa sanadi. Sanadin da yarda cewa akwai soyayya da kallon farko shine a lokacin da na fara haɗuwa da Zainab. Ban yi saurin furta mata cewa ina son ta ba, amma yanda na ga kowa yana ƙoƙarin bayyana soyayyarsa a gare ta, yasa dole bani da wani zaɓi illa na faɗa mata. Na gode Allah domin kuwa zuwa na a makare da tarin masoyan da take da su a lokacin ba su hana na riga kowa samun soyayyarta ba. Kuna buƙatar sanin wace ce Zainab da kuma ababuwan da suka ja ni zuwa gare ta. Zainab, yarinyar da halaye da ɗabi'unta suka sauya tunanina daga yarda da cewa mutane ba abun yarda ba ne. Me yasa ne ita ba ta tsoron mutanen? Me yasa ba ta gujewa mutanen? Me yasa kullum tunaninta yadda za ta janyo su daga rana zuwa inuwa? In ma dai bata san hatsarin da ke tattare da mutanen ba ne, ko kuma dai ta fi tsoron Ubangijinsu fiye da su. Bara mu ɗauki lissafin daga tushe ta yuyu, hakan ya ƙara haska mana inda ta samu wannan nagartar. Zainab. Daga sunan idan muka duba za mu ga cewa sunan ɗiya ne kuma sunan mata ne a gurin mafi kyawun nagarta, mafi matsayi da cikar kamala, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Hausawa na cewa suna linzami ne. Ana lissafa mutanen da sunayensu ke farawa da ta ƙarshe a haruffan Turanci a matsayin auta a cikin al'umma. Don haka Zainab a cikin mata ita ce autarsu a komai. A jerin gwanon nagartocin da ke sawa a so mutum, Zainab na da kowanne. Kyakkyawa ce, mai taushin hali, sanyin hali da son mutane. Ba ta da buƙatar sai ta san ka kafin za ta iya taimakon ka. Ba tare da ta san mutum ko bata san sa ba, take iya zuwa kowane mataki domin ta ga ta taimake sa. A tare da rayuwarki na koyi ababuwa da yawa Zainab, ababuwa da yawan da ba zan iya mantawa da su ba. Zainab, ke ba kamar sauran mata ba ce, ke ta musamman ce. Zainab, ina son ki, ina ƙaunar ki, ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. Wannan saƙo ne daga masoyinki. Burin kowane ɗan adam sai ta rayuwarsa akan alƙibla mafi kyau. Izuwa yanzu dai sanadin soyayyarki, rayuwata ta hau kan daidaitaccen saitin da ya dace da ita. A ƙasan zuciyata ina jin tsoron wani abu guda ya faru da ni. Idan na rasa ki, ban san wace alƙiblar ce rayuwata kuma za ta fuskanta ba. Ke ce uwa ga zuciyata, rasa ki na nufin dasa ɗan maraici na har abada. Maraicin da zai ci gaba da farautar rayuwata har izuwa ƙarshenta. Maraicin da ba zai taɓa bari iskar numfashi ta sassauta azabar da zuciya ke ji ba. Idan na rasa komai na tabbata zuciyata za ta iya ɗaukar hakan, amma ba a halicci rayuwata da ƙarfin jure rasa ki ba Khadija. Yanda Allah ya sa na dace da samun kyakkyawar mata kamar Khadija, har abada alfaharin samun hakan ba zai bar ni ba. Komai a tare da Khadija ta na musamman ne. Tana tausayina da bani kulawa ta musamman. Ba ta son ganin ɓacin raina. Idan ta gani cikin damuwa ba ta da sauran natsuwa. Kulawar da a da mahaifiyata take bani, a yau Khadija ce take bani. Ta maye gurbin 'yan uwana. A yau ita ce 'yar uwata kuma abokiyar shawarata. Bana yin komai sai da sahalewar uwar gidata a bar ƙaunata. Khadija, ina so na zamo sanadin farin ciki a gare ki na iya tsawon rayuwa. Ina so na tsaya miki cikin kowane irin hali. Ina so ki ji a ranki cewa ni miji ne na gari a gare ki. Ina fatan Allah ya kauda saɓani a tsakaninmu, ni da ke mu kasance tare har abada. Wannan saƙo ne daga masoyinki, mai ƙaunarki, mai burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. A duniya idan zan ce ina son wani abu, to wannan abun dole ya kasance Maryam ne. Na san ba wanda ya shirin sanin yadda nake son Maryam a raina, amma ni na shirya na faɗa wa Maryam yadda nake son ta. Yarinyar da da wucewar kowace rana nake ƙara jin son ta a raina. Amma ku saurari wannan. Ranaku suna zuwa suna wucewa, kwanaki na ƙara motsa linzamin tafiyar lokaci. Kowace rana da muka shuɗe da irin nata muhimmancin. Sai dai ba kowace rana ce irin ranar da na fara ɗora idanuwa na akan kyakkyawar fuskar ki ba. Ba lallai na iya tuna kowace rana da muka shafe a tare ba. Amma fa kamar naɗaɗɗen hoto mai motsi nake iya tuna ganina da ke na farko Maryam. Da kallon farko na nemi natsuwata na rasa. Sai ji na riƙa yi kamar ana takawa duniyar birki, kamar dai komai ya tsaya cak. Haka duniyar gabaki ɗaya ta yi tsit. Babu sautin da nake iya jiyowa sai na fitar numfashina da kuma sautin bugawar zuciyata. Maryam, na manta komai, amma na kasa manta wannan ranar. A raina nake cewa na sami kyakkyawar yarinya, ashe ba iya kyakkyawa na samu ba. Mai kyawun hali, tarbiyya da cikar kamala, wacce a sauƙaƙe zan iya fassara ta da tagulla. A bar so ga kowa, Ƙin marasa rabo. Wannan saƙo ne daga masoyinki, mai ƙaunarki, mai burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. A Turanci ana kiransa da weapon of mass destruction, a Hausa makamin ƙare dangi, yayin da a yaren soyayyata kuma yake da suna rabuwa da ke. Baki fahimta ba? Zan yi miki bayani. Zainab, idan rabuwa da kowa zai iya haifa masa ɗa mai ido, to ni ban san wanda ɗan zai iya haifa mun ba. Zainab, idan kika rabu da ni, mataccen ɗa hakan zai haifar min. Sai dai idan gari bai waye ba, amma daga kan ganin ki, jin sautin muryarki ko kallon hotunan ki, nake ƙara samun ɗaruruwan dalilan ƙara ƙanƙame soyayyar ki Zainab. Ba a bawa mutum maɗaci sanda ya hattama shan zuma, ba a fitar da mutum rana a sanda ya saba da inuwa. Kada ki raba zuciyata da soyayyarki a sanda ta yi nisan da wani kira ba zai iya sa ta juyo ba. Domin idan ruhi ya bar gangar jiki, gawa ce sakamakon. Idan kifi ya bar cikin ruwa, mutuwa yake riska. Haka ma idan aka raba zuciyata da soyayyarki Zainab, ban san me zai faru ba. Ni dai a cikin mata ina son Zainab, a cikin garuruwa kuma ina son Zaria, a tashoshin tauraron ɗan Adam ina son Z World. Mafiya yawan ababuwan da sunayensu ke farawa da harafin Z, ina matuƙar son su Zainab, kuma duk dan saboda ke ne. Wannan saƙo ne daga masoyinki, mai ƙaunarki, mai burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata.